A Najeriya, matakin da gwamnatocin jihohin kudu maso gabashin ƙasar suka ɗauka na hana makiyaya filayen da za su yi kiwo yana ci gaba da janyo cece-kuce. Gwamnatin ƙasar dai ce ta ba da shawarar jihohin su samar wa makiyayan wuraren kiwo a matsayin wani mataki na kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Yakasai ya ziyarci wata rigar Fulani a jihar Enugu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana akan batun.
Sun keɓe kansu da shanunsu a wani yanki mai nisa da ba a nomawa. Yayin da tawagar BBC ta isar garin Inyama a ƙauyen Akuke da ke Enugu, mun tarar da Fulani suna tattaunawa kan batun matakin da gwamnonin yankin kudu maso gabashin Najeriya suka ɗauka na cewa ba za su ware wa makiyaya filayen kiwo ba, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta nema. Shugaban mazauna yankin ko kuma Ardo ya bayyana min cewa su dama tun asali suna adawa da duk wani mataki na killace su waje ɗaya. To amma abin da ya fi musu rashin daɗi shine a ce ba za a ware musu wurin kiwo ba. Abin da ya ce tamkar kora da hali ne.
To gaskiya ba mu ji daɗi ba, amma muna ba da shawara ko kuma muna roƙo wato gwamnatoci na jihohi su da gwamnatin tarayya su yi tunane ba yanda za a yi mu ‘ya'yanmu mun haife su a nan, mu kamar mun zama indigene a nan, amma ya kasance cewa za a yi mamu kora da hali.
Irin wannan daji mai albarkatun ciyawa sosai da yabanya mai kyau ta ciyawa shi makiyaya suke kwaɗayi, yasa suka makale a wannan yankin suka zauna, ba sa so su bar wannan yankin ko ana maza ha mata. Wannan ciyawa tana nan rani da damuna.
A arewa za ka yi shekara 5 kana da shanu 30, ba za su kai 40 ba. Amma a nan kana da shanu guda 10, kafin shekara 10 kila ka kai saniya 50.
Gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakin ne domin magance rikice-rikicen da ake fama tsakanin makiyaya da manoma, wanda wasu ke zargin sun samo asali ne daga barnar amfanin gona da ta'adin da makiyaya ke yi. Zargin da wasu makiyaya da na samu a daji suna kiwo suka musanta.
Mu dai kiwon mu muke, amma mu ba ma fyaɗe ko wani fashi ko wani abun nan ba.
Mu ba mu san da wannan ba, mu dai abun da muka sani kiwo, kiwo ne muka sani. Amma wannan zargi kasa ɓata gari ba abun da ba su iya yi. Suna aikata ashe makiyaya ne, saboda mu makiyaya ba mu da wani mataki sai Allah.
To amma fa yayin da ake wannan takaddama, wasu mazauna yankin sun goyi bayan gwamnatocinsu a ɓangare ɗaya, yayin da a ɗaya ɓangaren kuma suke goyon bayan a ƙyale makiyaya su ci gaba da kiwo kamar yadda aka saba, ba tare da killacewa ba. Tunda a cewar su makiyaya na Allah da Annabi ba sa kai har-hare.
Look at the map of Nigeria, you see the
Idan ka dubi taswirar Najeriya, za ka ga shiyar kudu maso gabashin Najeriya ba ta da girma. Kuma muna da tsari na hukunta duk wanda yi wa wani ta'adi tsakanin makiyaya da manoma. Don haka ina ganin ya kamata a bar komai kamar yadda yake a yanzu.
Idan muka koma rigar ta Fulani kuma, harkokinsu na yau da kullum na ci gaba da gudana kamar yadda aka saba, musamman ma wajen koya wa yara kiwo da koya musu sarrafa dabbobi. Abin da hakan ke nuna cewa suna nan kan bakarsu na cewa ba za su bar wajen ba. Sai dai gabanin mu tafi sai da aka dama mana fura muka sha, saboda wani karamci da ke cikin al'adar Fulani. Yusuf Ibrahim Yakasai, BBC Hausa, daga Enugu a Najeriya.